Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Saboda me? Ba dai Allah ya halicci mace da sha'awa ba, to bari a ba ta ‘yar uwarta mace ta yi mata abin da za ta samu biyan buƙatar sha'awa. Ba shi kenan ba, ba ruwanta na namiji. Ba sai ta je ta yi sussuka ba, ba sai ta je ta dafa mai abinci ba, ba sai ta je ta ɗora masa shayi ba, ba sai ta je ta yi kaza ba. Wannan maɗigo da mace ta nemi ‘yar uwarta mace ɗin nan, wallahi shiri ne na Yahudawa. Yau gashi kuna gani a ƙasar nan ‘ya'yanmu musulmi, ‘yar Bahaushe ya ‘yar Bafulatana, da fuskarta da hotonta za ta yi tsirara jigijir, ta ɗauko ‘yar uwarta ta danne ta, tana yi mata abubuwa da namiji yake yi wa mace. Ana kuma ɗaukan hoto suna dariya, suna nuna suna jin daɗi, suna sha'awa. Lalacewar ummar islamiyyatin yau har ya kai ga ‘ya'yanmu, ‘yan garinmu, mun san su, mun san gidajensu, za su kwaɗe su yi tsirara suna neman junansu, su sa kyamara tana ɗaukan su, kuma a ɗora a WhatsApp, a ɗora a Facebook, duniya ta gani, kuma ba uban da ya isa ya musu magana, don baka da wata doka a gwamnatance da za ka iya kama su ka ɗaure su ko ka ce a je a yi musu hukunci. Illar rashin bin dokan Allah kenan, illar bin constitution kenan, ba bin dokar Allah ba. Za a yi ta'addanci da ya keta dokar Allah, sai dai kai kuka ka zubar da hawaye, dan ba ka da wani mai kotu, wani alƙalin da zai jawo maka wani section da zai ladabtar da waɗannan, saboda su a wajensu halal ne, iyayen gidansu sun halatta haka. Yau ta kai ga matan nan da suke irin wannan ɗabi'a, mace ta nemi ‘yar uwarta mace, za su buga waya suna faɗa, ana recording, suna faɗan abin da suke yi kuma a yada a duniya. Tana gama yin wayan ta yi bayani, kuma a faɗi sunan mace, a faɗi sunan ubanta, a faɗi inda take, a faɗi a wurin da suke wannan abin, kuma an santa, ƴan ubansu sun santa, a yada a gani. Allah ka yi abin da ka ga dama ke. Wannan bai isa ba, ta kai ga har ƙasa mai tsarki, mata ƴan maɗigo masu luwaɗi irin nasu na mata su tafi haramin Makka ko na Madina, su kama manya-manyan hotel da maza kawalai marasa mutunci masu ɗabi'a irin ta ‘yan wuta da suke bin su suna raka su, a kama musu ɗakuna su je suna iskanci a gindin ɗakin Allah, ana ɗauka, ana rikodin, ana nuna wa duniya, ana gaya wa mutane. An san garinsu, an san a ina suke, kuma an faɗa, ‘yan jarida sun sauke nauyinsu, sun yi muku bayani, ‘ya'yanku ne, jikokinku ne, danginku ne, ɗan uwanku ne, amma ba ku iya musu komai ba, ba ku da kotun da za ku kai ku ladabtar da su, ba ku da wata doka da za ku ɗau mataki a kansu. Wallahi duk wanda yake da ‘ya mace a yau, idan ya zuba ido ya ƙyale ta, sai ya ga abu baƙin cikin da a duniya baƙin ciki sai ya kashe ka, a lahira kuma ka shiga uku. Wannan abun billahi azimu ya kai Allah ya kifar da mutane saboda shi. Bai isa ba ne a yi iskancin a nan, sai an keta dokar Allah, an je wurin da yake wuri ne na alfarma, kuma a buga waya a faɗa ma don karkace wani abu ma, karkace wai wai a buga a faɗa a yi bayani me za a yi, ba abin da za a yi. Ka san ne saboda waɗanda ka jefa musu ƙuri'a ba ka jefa musu don su maka maganin wannan baɗalar ba. Lokacin da suka zo neman ƙuri'a wajen ka, baka gaya musu kana da ƙa'ida, kana da doka ba, ba gaya musu ga abin da kake so su kare maka ba, wanda hakkinmu ne wajibi a kare mana mutuncinmu da tarbiyyarmu da al'adarmu. Wajibi ne 'yan siyasar mu, shugabanni tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila, dole ne kowace al'umma a kare mata addininta, a kare mata mutuncinta, a kare mata kimarta, a kare mata rayunta da arzikinta da komai na ba lokaci. Ban yi muku bayanin wannan musibar a cikin makarantu ba. Makarantun boarding schools, ku tambayi mata principals da suke malaman makarantu da principals na makarantun mata, su ba ku labarin wannan bala'i na maɗigo da neman mace ta nemi yar uwarta. Su gaya muku abin, za ku yi baƙin ciki, za ku yi kukan da wallahi sai kun zubar da jini. Ban yi muku magana akan wannan bala'i yadda yake yaɗuwa a cikin gidaje ba yau. Yau ma nan ta kai ga masu wannan ɗabi'ar bi suke yi gida-gida suna tallata wannan ɗabi'ar saboda tsabar lalacewar mu.
Na'am, saboda ka bar gidanka kamar kasuwa. Na'am, saboda baka san waye ƙawayen matanka ba. Na'am, saboda baka da kishi a addininka. Kana da matarka baka san suwaye ƙawayenta ba, kuma an sa maka baka da kishi ka tambayi suwaye ƙawayen matarka, kana jin tsoronta. Wallahi tallahi wasu malam a cikin gidansu ake yi. Kai barin ta ce ma ɗazumin nan muna program a gidan rediyo, wani yake ba da labari, wallahi malam mace ce ita da kishiyarta aka kama su suna wannan abin. Amarya da uwar gida suka haɗu suke yin wannan abin. Maɗugo mace ta nemi ‘yar uwarta a cikin gidanka ya Ustaz, a cikin gidanka ya wane. Ina yau ‘ya'yanmu ‘yan mata za su sa kansu, ina muka san za su faɗa da waɗannan abokanai? Ga dama an ba su. Daga cikin sababin yaɗuwar wannan bala'i, kaga wannan waya, kaga wannan waya da aka ba da dama mata suna riƙewa ko yara suna riƙewa, manya-manyan wayoyi, yaro ya iya shiga ko ina ya yi browsing ya gano, yana ganin wayewa ce, kunan kun ci baya. Matan nan suna ganin hanyoyin da ake nuna musu wasu website na bala'i na fitina. Matarka ta fi ka iya waya, matarka ta fi ka sanin website daban-daban, matarka ba ta da lokacin zikiri, ba ta da lokacin salati, ba ta da lokacin sauraron ka, waya ce a gabanta. Yau Allah ya samu lokacin da mai gida zai dawo gida ya zo ya zauna don matarsa ta ɗauke masa cewa, amma waya ce a hannunta sai ta yi awa guda tana WhatsApp, yana mata magana tana na'am ina zuwa, na'am, suna zaune hadare, wallahi ba ta da lokacinsa. Ka ji wani bala'i. Na'am, da kuɗin ka ka sayo ka bata. Na'am, kana da wadata, kai babban Alhaji ne. Ruwa ka kawo mai ka sha saboda tana kallon wannan watan ko tana kallon wani bidiyo. Suna shiga group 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 daban-daban na matan banza. A nan nan wani ɗan uwa ke gaya mai ya ce ya kama wata mata tana yawo tana bi gida gida tana neman masu irin wannan ɗabi'ar. Da abu na farko abin da suke za su kulla ƙawance da mace, ƙawance na ƙauna, ta zama ƙawarta, wasa da dariya sai ta rinka rungume ta, tana rungume ta sai ta rinka kaiwa hannu wajen fitina, wurin da in an taɓa mace tana jin daɗi ta ji sha'awa, sai ƴan uwarta mace ta rinka yi mata, sai su rinka musu kyautar rigunan bacci, kyautar wai kayan da za ta wa mijinta, alhali kuma za a cire mata sha'awar mijin nata ne. Bawan Allah ne ya ce ya kama ya gani ga kayan, ga kuma an kawo musu azzakari na ɗa namiji, al'auran namiji na roba wanda ake sayarwa, ana sayar shi al'auran namiji na roba, akwai manual, akwai wanda ake haɗa shi da wutar lantarki da zai sa ta ƙaurace wa mijinta, wannan abin ya biya mata buƙatarta. Ga kuma al'auran mace shi ma na roba, kai matar ɗungurungun ma ana sai da ita, ƴar tsana baturiya mai kyau ko balarabiya mai kyau, a sa mata ruwa ko a hura mata iska, mutum ya je ya ajiye ta a gadonsa, ya lulluɓe ta da bargo, ya rinƙa biyan buƙatarsa a kanta, ya rabu da matarsa ko a hana shi yin aure. Da yawa akwai mutane za ga ba su yin aure, ba su niyyar yin aure, kuma ba su sha'awar aure, kuma an san ba su da aure, kuma wanda zai tambaye su, ko dai su yi wancan hanya ko kuma a gida su ajiye abin da za su rinka ɗauke kewa. Menene daman ka biya buƙatar ka minti 30 minti 40 ne, shikenan kawai. Ibahiyya, komai halal. Wannan sharri na mace ta nemi yar uwarta mace, wallahi tallahi mu yi hankali, yana yawo a gidajenmu, yana yawo akan 'ya'yanmu. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Yahudawa yau duba irin bayan wannan masifa yadda suka fito da mace fili, suka nuna mata wannan ɗabi'ar mace ta kwanta da 'yar uwarta mace abu ne na morewa da jin daɗi. Amma annabi ya faɗa kamar yadda Imam al-Mubini yake faɗa, ya ce duk lokacin da mace ta sadu da 'yar uwarta mace, idza tadalakat imra'atani fa huma zaniyatani, in mace da mace suka haɗu wuri guda suka biya buƙatar su, mazinata ne. Ba wai ba ba, ɗauka ake ana yaɗawa kana gani. Yanzu haka kana da shi a wayarka kana kallo, yanzu haka wancan yana da shi yana gani. Kuma wallahi ba 'ya'yan arna ba ne, kar a zage wani arne, 'ya'yan musulmi ne, Hausawa, Fulani, kuma ba wasu nesa ba ne, 'yan garinmu ne, muna kallon su. Fahima zaniyatan, mazinata ne. Abi Hamza yake cewa na ga Muhammad ibn Ali, ai Allah ya yi azaba wa mutanen Annabi Lut saboda aikin da mazajen suke, namiji yana neman namiji. Sai ce ai Allah ya fi haka adalci, ai ɗabi'ar mutanen Annabi Lutu mace tana neman ƴar uwarta mace, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, kawai rabawa suka yi, mata su nemi mata, maza ma su nemi ƴan uwansu maza. To yanzu abin da ake so a kawo mana, kuna nan kuna sana'a na aka kawo a majalisa, aka kawo takarda Saboda an rena mana hankali, wai maganar auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Wannan fa a mustawa ta gwamnati ake ƙoƙarin a tabbatar da shi, ina ga in ya faru a gidajenmu, a unguwanninmu? Sai da malamai suka tashi suka yi ta lauyoyi, suka yi ta rubutu, aka ce ba a yadda ba, aka kwantar da abu. Amma akwai tsinannu waɗanda tuntunin sun rattaba hannunsu, sun yadda a ba da dama a yi wannan, namiji a auri namiji a Najeriya, mace ta aure wata mace. To ba a ba da daman ba ma ana yi, gashi nan suna da ƙungiyoyi masu ƙarfi a duniya. Mu dawo kan luwaɗi. Luwaɗi yau ya zama ruwan dare, sai abin da Allah ya kuɓutar. Akwai ƙungiyoyi na luwaɗi da suke taimakon matasa, suna da ofisoshi da suke da connection da ƙungiyoyi na Yahudawa da kuma ƙungiyoyin wasu daga cikin manyan masu kuɗi a ƙasar nan, 'yan kasuwa da suke ba su taimako. Wannan by research abin nan yana nan, yana nan a garinka. Wuri ne aka ramakallahu, yara ne matasa ake nema daga 'yan shekara 15, 16, 17, 18. Idan mutum ya kai 25 to ya ƙure, sai dai in an ba a samu yaro ba shine za a yi luwaɗi da shi. Billahi azimu, rijista suke zuwa su yi, da buƙata ta tashi a kira yaro a je a kwanta da shi a bashi mota, a kira yaro a kwanta da shi a bashi jari, a kira yaro a kwanta da shi a bashi ofa, a kira yaro a kwanta da shi a kaza. Mala har likitoci aka ɗaukan musu masu kula da lafiyarsu, da wanda zai yi da su da wanda kuma shi ɗin za a yi da shi. Kuma likitan aka sa masa kuɗi tsugugu. Wani likita ne mai wannan abin ya ga cewa kai, yanzu in ƙare karatu na, ƙare shekaru na, ni yanzu ina likitanci ga waɗannan mutanen da Allah ya fushi da su. To suna da ƙungiyoyi a duniya, to mu ma nan ɗin suna da ofisoshi. Shi yasa zaka ga yaro baya komai sai ga yana tasarrufi da kuɗi, ka bincike shi, ba abin da yake yi, ba da kasuwa, bai da shago a kasuwa, baya noma, baya kiwo, baya kaza, ka karasa inda yake samun kuɗi, ka bincike shi. Shi yasa ku sa ido akan ƴaƴanku, akan abokanansu, akan waɗanda kuke yin mu'amala da su. Ƴan uwana musulmi, musulunci yayi umarni da a tsare farji, ba don komai, don kada a yi zina, don kada a yi luwaɗi da abin da ya kama da wannan. Wannan neman mata, mata su nemi mata, ga wata masifa, istimna'i, mutum ya zauna a ɗaki ya cire gabansa, ya ta wasa da gabansa sai ya zubar da maniyi, shi ma wani bala'i ne da wasu suna kai suna nan suna yi. Shi wai ba zai yi zina ba, amma zai zauna a gida a ɗakinsa ya je ya biya wa kansa buƙata. Musulunci ya yi mana bayani hanyoyi dalla-dalla da za mu ainihin wato kauce waɗannan fitintunu da wannan bala'i. Shi sa aka ce ku yi aure. Manzo Allah ya ga taron matasa ce, ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, ku yi aure, ku yi aure. Yin aure shine ke ba mutum kariya in yana tare da tsoron Allah, ya tsare shi daga cikin fitina. Ba don kuma musulunci yake a auren nan ba, ka auri mata ɗaya, ka auri mata biyu, ka auri mata uku, ka auri mata huɗu, don ka tsare sha'awar kar ka je ka fada cikin abin da ainihin wato zai jefa ka cikin wayo Allah ka shiga uku. Wannan ɗabi'a ɗabi'a ce mara kyau, da waccan da wannan da na faɗa duka abu ne wanda yake musulunci bai yarda da shi ba, kuma sunansa bala'i a cikin al'umma. Shi sa Allah ce wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi. Irin waɗannan ɗabi'u ɗabi'u ne da ya kamata wajibi iyaye su sa ido a kansu. Idan ko iyaye ba sa ido ba, aka ba wa yara yanci, aka ba wa yara dama, yaro ya yi abin da ya ga dama, ya riƙe wayar da ya ga dama, ya kalli abin da ya ga dama, ɗan kai kwana yana chatting, baya zuwa sallah asubahi, ba ka iya masa magana, kullum da earpiece a kunnensa yana jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, bai zuwa masallaci, bai zuwa kaza, ka zuba ido sai ya lalace, ka zo ka ce a taimaka maka da addu'a a cikin masallaci. Wallahi tallahi wannan bala'i ne, wannan musiba ne. Ku haɗa wannan datti da wannan ƙazanta wajen guda uku da na faɗa, kaɗan ne daga cikin guda ɗaruruka barna da mutane suke, wasu a cikin ɗakunan suke, a gidajen suke. Ban yi maka maganar masu sa bluetooth suna kallo a cikin ɗakunan su wasu da matansu. Mutum ya ɗauki bluetooth ya sa ya kunna yana yi da matarsa, irin abin da ake yi duk akwai wannan. Idan mata suka baka wannan labari, billahi azimu malam sai kai kusan kuka. Kai yau ta kai ga lalacewar mu har an samu ga masu neman dabbobi, dabbobi, dabbobi. Mutum ya rinka bin tumaki yana kamawa da daddare yana lalata da su. Jin matan nan da ake da su, wani an kama shi yana neman jaka, wani ya kama akuya yana yi da ita, wani ya kama cinciya. Mala akwai dabbanci da rashin hankali da ya wuce wannan. Duka ɗabi'ar mu ne wannan. Shine rayuwar ibahiyya din, rayuwar komai halal.
Da ƙari yahudanci ya kawo mana, aka nesanta mu da sauraron malamai, aka nesanta mu da sauraron wa'azi, aka mayar da jin wa'azi wani abu ne ƙauyanci, rashin wayewa ne. In ka ji wa'azi ba za ka saurara ba ko a wayarka ne, amma in ka ji kiɗa sai ka kunna ka saurara. Ba ka fashin Voice of America, ba ka fashin BBC, ba ka fashin kaza, ba ka fashin kaza, amma kana fashin sauraron wa'azi da zai gyara maka imaninka. Yan uwana musulmi, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu da tarbiyyar mu.